Begen ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ruwan dare a wannan jiha tamu ta Kano. Sai dai akan samu batanci daga wasu wanda za a iya cewa ba su da ilimin abun ko kuma ban sanya ake begen ma'aikin ba, inda wani ma yakan haɗawa da wasu kalmomin da ba su dace ba na shirka da kuma sauran abin da bai dace a gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wato Na Abba Afakallahu, ya kirawo taron su wayannan masu begen domin a wayar musu da kai yadda za su na gudanar da kasidansu da kuma harshensu, wato su tsarkake harshensu yadda begen zai tafi daidai yadda ya kamata, sannan kuma mutane su yaba da irin abubuwan da ake gudanarwa, yadda za a yi musu rijista sannan kuma a tantance su don ganin cewa wannan abu ya tafi daidai da yadda addini ya ba da umarnin cewa a bege Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin ko shi mai Na Abba Afakallahun ya faɗa a cikin wannan taro da suka yi? Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawa ta kasance da kuma yadda aka gudanar da wannan taro a wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Ismaila Muhammad Na Abba Afakalla, shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. To, wannan ba shine karo na farko ba da muke zama da dukkanin wato ɓangarori. Wannan shine karo na farko da muka zauna da ɓangaren mata, domin mata suna da yawa a cikin wannan janibi ta wajen wato yabo na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wato yabo ga Allah da kuma bayin Allah. Da haka muka ga cewa akwai abubuwa da suke faruwa na kurakurai, domin tsaftace harshe da kuma inganta wannan abu da ya ɗauko tarihi mai ɗimbin yawa da ake yi. Lallai mu sani cewa wannan tsari tsari ne wanda yake wato dole sai hukuma ta shigo ciki, duba da la'akari da irin abubuwan da suka faru a baya na wato mutane har sun fara ɗaukan doka a hannunsu, saboda wasu sun faɗi kalmomin da suke ganin cewa bai dace ga Allah ba ko bai dace ga manzon Allah ba. To shi yasa hukuma ta shigo. Na farko dai sai mun tace wa'annan waƙoƙi, sannan na biyu sai mun musu rijista su waɗanda za su zo su gabatar da irin wa'annan abubuwa a jihar Kano, sannan sai mun samar musu, sai sun zo sun samu abin da ake kira permit, wato a duk lokacin da aka samar da wato wannan abu na wajen wato da za su yi, duk lokacin da za su yi wannan abun nan din, sai sun zo sun nemi permit a wajen majalisai da ake aiwatarwa, saboda duba da irin abubuwan da suke ta faruwa na wanda idan ka gani abun ba za ka ce abu ne wanda ya kama da abun da ya kamata a ce wanda yake yaban Annabi ko kuma wanda yake a irin wannan ɓangare an samu irin waɗannan abubuwa. Shi yasa hukuma ta shigo domin ta tsaftace ta inganta. Daga farko abin da aka yi, sai hukuma ta ware kamar wani ƙungiya ko wasu gungun al'umma cewa tunda matsayi ne suke kamar na malamai, su je su dinga tacewa, ana samar da tsari mai kyau. To sai abin ya ƙi yiwuwa, saboda sai suke gani ai ma kamar ba hukuma ba ce, ƙungiya ce. To shi yasa yanzu hukuma ta karɓi abin ta kawo shi domin ta ga cewa kawai kowaye ga tsarin da za a yi, ga kuma abin da ya kamata a yi. Domin me? Domin akwai dokar dama, ba sabuwa ba ce. Idan ka yi ka kawo baka tace ba, za a yi maka, za a kai ka kotu, kotu ta tabbatar da wannan. To ba ma so mu kai wannan matsayin, muna kaiwa ne yanzu na matsayin na wayar da kai, muna cikin matsayi ne na nuna mutane ga abin da ya kamata. To amma duk da haka shi yasa aka yi hukumomi, aka yi dokoki, aka yi kotuna. Wani dole sai ka taɓa shi, wani sai ka nuna kaza, wani sai ka nuna kaza. To wayannan abubuwan dole su ne muke so mu ga mun yi, ba don wani abu ba, domin mu ga cewa mun kawo gyara da ci gaba a cikin wannan tafiya. Alhamdulillah, mun samu haɗin kai cikin kashi 100, kusan kashi 90 duk sun zo sun ba mu haɗin kai, wanda kuma kwanan nan za mu fitar da kwamiti da zai fara zama domin tantance waɗannan sha'irai, domin kuma samar da tsafta da inganta wannan abin naɗin da suke yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan muna godiya ga wannan hukuma da ta tashi yaƙi da tsaftace harshe kan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna mata fatan alkhairi. Sannan mu sani Allah subhanahu wata'ala shi ya fara jan kunne, shi ya fara cewa a yi tsaftace harshe ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi." Sai mu duba mu ga suwa Allah ya gaya wannan: su Sayyidina Abubakar ne, su Sayyidina Umar yana da Certificate guda huɗu na aljanna. Sannan manzon Allah wata rana ya nuna shi, ya ce laukana nabiyan ba'adi, sai ya nuna Sayyidina Umar, ya ce lakana Umar. Don haka su Allah yi wa tsawa, ya ce su tsaftace harshen su a gaban manzon Allah. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu da kansa shi ma ya yi kira akan wannan, ya ce ya ku mutane, kada ku ɗauke ni kamar yadda Kiristoci suka ɗauki Annabi Isa, suka zaƙe akan lamarinsa.
Duniyar fasaha.
'Yan fim da fina-finan Hausa sun zama tamkar hantsi leƙa gidan kowa. Kusan kowane gida suna kallon fina-finan Hausa. Zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117.
A sirrin ai salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine sirrin.
Masu kallon mu za su so ka ɗan nuna musu ɗaya daga cikin characters ɗin.
Alhamdulillah, a ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Kowa ya bi, ni ma na bi.
Sunana Nafisat Salisu, ni ce zan dinga kawo muku zafafan labarai daga Kannywood yayin da zan dinga hira da manyan jarumai, sannan kuma zan dinga kawo muku yadda ake shirin fim kai tsaye, yadda ake waƙa da yadda ake ɗaukan waƙa, sannan kuma zan dinga ɗauko muku ɓoyayyun batutuwa da ba ku sani ba a duniyar Kannywood.
Gwamnati ikon Allah.
Gaskiya ni ba zan iya auren namiji mara mata ba. Na fi son mai mata, ko da ɗaya ce ko biyu, kai ko ta huɗu ce zan iya shiga, ban da matsala.
Ka kai da kotu ka kare kanka. Tsakani da Allah.
Kasance da Sirrinsu Media. Na gode.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha Sirrinsu Media.
So sha'umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan ba. So sha'umi ne, so sha'umi ne, so sha'umi ne, so sha'umi ne. So wata hanya fitila ce ta matasa, mai cire kunya, so ababen da ya kunsa. So tsuntsu ne in ya zo wani ya tasa.
So shu'umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan ba.
So wawa ne ya fi gumtsa ya yi fesa, so kurma ne wa yake gane nufinsa. So murfi ne wanda shi ba a rufe sa, so jaura ce wacce ba za ta wuce ba.
So shu'umi ne yanzu na gane.
Duniyar fasaha.